Bane ba. Kai, su yan izala ma har suna cewa ma nasu ne ahlus sunna, wai nasu ne ahlus sunna, mu ne ahlus sunna, suna cewa dan izala ne nake nufi. Shine Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu a cikin littafin sa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Wani abun mamaki, littafin ga Ihya'us Sunna, sunan littafin raya sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Ikhmadul Biɗa, da kuma bici bid'o'i, kashe bid'o'i kenan. A cikin littafin, kaga wannan littafin me ya kamata ya ɗauka? Duk abin da yake sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya sani a babin da yake magana yana bayaninsa, duk kuma abin da ya san biɗa ne yana ɗaukowa yayi bayanin sa, ya bayanin sa, ya faɗi hukuncin sa, wannan biɗa ce kaza, muharrama, makaruhiya da sauransu. To abin da zaka yi mamaki, shi Sheikh Usman Dan Fodiyo kawai sai ya sako tasawuf, sai ya sako sufanci. To kaga kenan, to shi yana nufin sufanci yana cikin wato Ihya'us Sunna kenan, hadda as-sunnatu fi tasawuf, sunna a sufanci. Allahu akbar. Shi Sheikh Usman Dan Fodiyo shi yana ganin sufanci ma yana part of sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani shashi ne daga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yayi bayani akan menene sunna a sufanci, yazo sai yazo ya ce menene kuma biɗa a sufanci. Da ya tashi bayanin biɗa a sufancin sai ya ce wa min zalika, yana daga bid'o'i a cikin sufanci, inkaru karamatil awliya'i, musa karamomi na waliyai, wa huwa bid'atun muharramatun ijma'an. Yace wannan biɗa ce ta haram a ijma'in malamai, sun yi ijma'i akan cewa haramun ne. Wanda ya kare ta karama ma, ya ce waliyai ba su da karama ma, ai zai iya kafirta ma. Lil awliya karamatun la tunkaru summa shahidul harbi hayyun yurzaqu. A to sai ya ce ƙalal ulama'u, sai ci gaba da bayani, sai ce ƙalal ulama'u, malamai sun faɗa a cikin dai bidiyoyin da bidiyoyi fa na tasawuf, sai ƙalal ulama'u wa yukhsha ala man yunkiruha su'ul khatimati, ana jin tsoro ga wanda yake inkarin karamar waliyai zai iya samun su'ul khatimati, mummunar makoma, mummunar mutuwa, ya mummunar mutuwa, Allah ya kiyaye mu. Wato kenan kawai dan kaga wani abu da ya kawarikin al'ada daga wani mutum mumini, ka zo kana cewa ƙarya ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, ashe ba abu ba ne mai kyau. Saboda ba za ka gane waye wali ba, waye ba wali ba, ba ka gane ba. Inda mutum musulmi ne, ya shaɗu Allah, ya shaɗu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, yana sallah, to ai kai baka isa ka ce ba wali ba ne. Sai dai akwai sigarul auliya ko akwai kibaru. To ce dai wato malamai abin da suka ce kenan. Yace wal iyazu billah, Allah ya mana tsari, nas'alullah salamata wal afiya. Yace muna roƙon Allah ya bamu kiyayewa, ya bamu lafiya, kada mu dinga inkarin karama waliyai. Sai ya ce wa min zalika, yana daga biɗa ta tasawuf, iddi'a'ul insan li tilkal karamati, da'awar karamomi. Kai ka san baka da wata karama da aka baka ka dinga da'awa. Wa huwa laysa min ahli, alhalin shi ba alin ta ba ne. Wa huwa bid'atu muharramatin ijma'a, shi ma wannan biɗa ce a ba haramtawa a bisa ijma'in malamai. Qala ulama, yace malamai sun ce wa yukhsha ala man yadda iha wa huwa laysa min ahliha su'ul khatimati wal iyaz billah. Yace shi ma wanda yake da'awar karama, yana da karama, alhalin shi baya daga cikin wa'inda aka ba wannan karamar, ya san ba shi da ita, to shi ma ne masa tsoron mummunar cikawa. Nas'alullah salamatu wal afiya, amin. Wa min zalika, yace yana daga cikin bid'o'i na tasawuf da aka shigo da su ake yi akan a harkar tasawuf, shine an-nazaru fi kutubi ahlil kashfi, shine yin nazari, duba cikin littattafan ahalin kashfi. Su ne sufaye. In aka ce ahlul kashfi, sufaye kawai ake nufi. Liman lam yufarriq bayna dharrati wal fil, ga wanda baya bambance tsakanin tsakuwa da tsaba, baya bambance tsakanin tsakuwa da tsaba, kawai ya ɗauka. Kamar yanzu yadda wannan Malam Ahmad din yake nan, shi ba sufi bane, bai zauna da sufaye ba, amma yana da'awar shi ya san larabci, ya san Jawahirul Ma'ani, ya shiga cikin Jawahirul Ma'ani, ya san larabci, ya shiga cikin Jawahirul Ma'ani, ai wannan abin da aka faɗa kawai haka ne, kawai larabci na haka ne. Wannan ba daidai bane ba. Sheikh Usman Dan Fodiyo ya ce biɗa kake yi, wannan abin da kake yi biɗa ne. Sai ce saboda me ba za ka gane wannan tsakuwa ce, wannan tsaba ba ce ba? Sai ce wa huwa bid'atu.